Yana buƙatar a je wajen malamai. Da gaske ne ana kuskure sosai cikin abin da ake jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a waƙoƙin da ake yaɗawa na yaban manzan Allah. Da gaske ne. Kurai ƙwarai da gaske. Saboda shauƙi ba wai to za mu ɗauki zahirin ma'anan kalmomin ma wanda ya yi hukunci ba, saboda soyayya ne, shi kanshi bai san abin da yake faɗi ba. Amma irin kalmomin da za a ce ne da ni ne zan faɗa abin da wannan mawaƙin ya faɗa, da hukunci na ba irin hukuncinsa ba ne, so da na san ma'anan abin fiye da yadda ya sani. Ko za a ga ana mai da Allah mabukaci. Wai cikin yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai a riƙa mai da Allah kamar mabukaci zuwa ga manzan Allah. Ko ba a waƙa ana faɗin maganganu irin
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. In wana musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Game da wannan issue din na tauhidi da kuma janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce dai ake ta kai ruwa rana a kansa. Amma godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba da damar ya sa jama'a da dama sun fahimci abin da muke so mu kai su ko mu nabbahar da su game da issue din matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma matsayin Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala nake roƙo ya saka ma dukkanin ɗaukacin malamai ga alkhairi, malaman sunna kenan, tun daga kan na ƙasa har zuwa na sama, game da ƙoƙari da aka yi ta yi wajen fahimtar da mutane girman Allah subhanahu wata'ala da kuma bayyana asalin matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba komai dai yanzu duniya ta ƙara fahimtar wato ainihin tauhidi, faduwan wannan dalili, faduwan wannan abu. Amma dai shi dai wannan malami, Malam Professor Ibrahim Makari, a wannan karatun nasa da wanda yake gani karatu ne wanda ya dan kwana biyu, amma zan iya cewa shin Professor Ibrahim Makari ya manta da wannan karatun ne da ya yi a sadda ya je yake wannan rubuce-rubuce da yake nuna ko in kula game da abin da wasu suke yi a janibin abin da ya shafi tauhidi? Janibin abin da ya shafi tauhidi janibi ne wanda yake da alaƙa da wuta da aljanna, janibi ne wanda yake da alaƙa da shiga wuta, makoman bayi. Wannan makoman koma ya zama makomansu ne ta aljanna ko ya zama makomansu ne wuta. Domin duk wanda ya bar duniyan nan ya sa kafa ya tsallake tauhidin shi ya lalace, to babu yadda za a yi wato ainihin ya samu kuɓuta a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma bayi da mai cetonsa. Soyayyarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ta cece shi ba. Yayin da wasu suke fifita, ba wai muna cewa kar a kula da janibin son Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan wajibi ne, kowa ya sani muna kira kansa. Amma na ga alamun wasu sun kasa duba yadda za su daidaita lamarin ta fuskan kula da haƙƙin Allah na tauhidi. To ka sani fa, koda kana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, soyayya ta kai gaya wajen son sa, in har ka je wa Allah subhanahu wata'ala da shirka, to babu yadda za a yi wannan soyayyar ta Annabi ya wato ainihin ƙwace ka. Wanda da wannan soyayyar za ta iya kwatarka, da za ta kwaci Abu Talib, amin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a inda da kansa shi ma ya nuna soyayyarsa ga Annabi ta fuskan ba da kariya gare shi, wanda na tabbata duk abin da zaka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai kwatankwacin abin da Abu Talib ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta hanyar ba shi kariya da nuna mashi ƙauna. Amma tare da haka soyayyar shi da Annabi da kariyarsa ga Annabi bai amfane sa ba a sadda ya je wa Allah da shirka.
Ka duba da kansa yake cewa faraditu bi anna dina Muhammadin min khairil adyanil bariyati dinan. Wallahi la yasilu ilayka bi jam'ihim hatta wasadu fi turabi dafina. Wallahi na yarda da addinin Annabi cewa shine mafi alherin alherin addini. Amma hakan bai sa ya zo ya ba da gaskiya ya yi imani ba. Haka ya mutu akan shirka. Wannan soyayyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama bata amfane shi ba. So wani yana tunanin cewa janibin kula da wannan babi ta girman Allah da kuma kiyaye tauhidi da kar wa Allah shirka, yana ganin cewa ba wani abu ba ne in an kula da janibin son Annabi. Jama'a, ba haka ba ne abin yake. Wallahi ina gaya muku wannan magana, Allah da kansa yake faɗa, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Ya aka kare tsakanin Azara, baban Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, da kuma wa? Da kuma wato Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ku duba ku gani, duk wanda ya je karanta kissar zai tabbatar da cewa me? Azara ya mutu a kafirci. Cikin Suratul Maryam Allah ya ka labari a inda yake ce masa ɗansa, la in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. Qala salamun alayk sa'astaghfir laka rabbi innahu kana bi hafiya. Duk irin wa'annan wa'azi da Annabi Ibrahim ya masa bisa ya karɓa ba, ƙarshe me? Ya halaka. So saboda haka jama'a, abin da muke yawan kira akai mai Professor Ibrahim Makari, wa'annan maganganun da kake ta ya kamata wasu lokuta kakan yi maganganu wasu su warware juna, domin kaga rubuce-rubucenka da kake guntu-guntu ya warware wannan kalamai da kai a farko, wanda su ya kamata a ce kayi a sadda wannan matsalar ta faru, ba don kuma saboda a girmama tauhidi da kuma bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙƙinsa yadda ya dace. Ko ina mu muna ƙoƙari ba ga mun tabbatar da an yi balansin ɗin matsayin, kar a cakuɗa addini ya zama babu tsari. Domin kuwa mun ga take-taken mutane shine allantar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da allantar da wasu malamai wa'inda wayannan malaman ba su da tasirin komai a rayuwanka, ba za su yi cutar da kai ba, za su yi amfani da kai ba. Domin gashi yanzu sun halatta kiran wasu koma bayan Allah. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam da matsala ta same shi ce kul innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Ina kai kukana da bakin ciki na ne zuwa gawa Allah subhanahu wataala. To kun ga Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam a nan babin wa ya kai, ina ya kai kukansa? Zuwa ga Allah subhanahu wataala. Haka a nan babin da Makari yake cewa ana samun matsala wajen waƙe-waƙen nan, ya kamata a kowa wajen malamai, ku ne kuka ba su ƙofar da suke irin wa'innan abubuwa. Domin a yau ba mu da babban maƙiya masu ɓarna a cikin addinin Musulunci sama da masu waƙa da sunan son Annabi. Domin kuwa a hanyar waƙa ne aka zagi Annabi a ƙasar nan, ta hanyar waƙa ne aka zagi Allah a ƙasar nan, ta hanyar waƙe-waƙe ne duk wani fasadi ke shiga. To kun saki abin, kowa yana iya shiga. Yau mutum zai iya, ko wacce za ta iya baɗala ta duk abin da za ta yi, yau in ta zo ta fara waƙan Annabi, duk sai ku dawo ku raja akan ta, ku fara yabanta, ai masoyiyan manzo Allah ce, sai ya dace. Ba ku yadda ku tsara musu, ku yi tsari ku a matsayin ku na sufaye, ku yi wani tsari da zai sa duk mai yaban manzo Allah in zai ya zama akwai wata makaranta da za a tsara masa yadda zai yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ta yadda shi manzo Allah matsayinsa ya wuce kowa ya zo yana magana a kansa. Dole duk wanda zai magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai bukatan a tantance shi, sannan akwai bukatan a gane hankalinsa da wayansa da kuma fikirarsa. Sannan ka zo kana masa uzuri, kana cewa saboda shi ya faɗe ta ne, kana so ka nuna cewa ya faɗe ta ne bisa jahilci. Ai wannan bai kamata ba. Laifin za mu ce na kun, domin su ma yana da nashi laifin. Domin kuwa me ahalin ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Baya halatta mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a kansa. Mawaƙanku da dama, duk wanda zaka je ka bincika sai ka je ka tadda galiban akwai wannan guluwi da kuma jafa'i sosai a cikin waƙoƙinsu. Saboda haka wannan laifin ba wanda za mu dora ma in ba ku ba da kuka buɗe ma wa'annan mawaƙan ƙofa kai. Hatta 'yan fina-finan Hausa ma a gindinku suka zo suka tare. Dan za ka ga galibi a cikin kashi 10, kashi 9 duk daga cikin ku suke, suna rafarin da ku ne. In mutum na zuwa maulidi shikenan kun wanke shi.
In mutum na san shehu, duk abin da ya kun wanke shi. Yasa duk baɗalallu, lalatattun mutane marasa kula, wato sanin kiman addini, duk sun tare ne a cikin ku. Duk wannan kuna da buƙata sai kun gyara, sai kun wato ainihin garan bawul a kansa. Bai yiwuwa dare guda ka zo ka ce ba daidai ake bayan kasantuwar kun sakin musu mara suna abubuwan da suka ga dama. Dare guda mutum an san baɗalalle ne, lalatacce ne, ya zo dare guda kuma bai san komai game da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya zo ko ya ce wa zai waƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me zai yi in ba hauka ba? Me zai yi in ba lalacewa ba? Saboda haka wannan yana daga cikin ka'idar nake so mutane su kiyaye. Professor Ibrahim Makari, ku kiyaye, ku gyara. Babin shirka babi ne wanda yake da faɗin da ya kamata a duba abin da ya kamata a yi na saddun zari'a, na yadda za a kare mutane daga duk abin da zai kai zuwa ga shirka, domin in muka ce za mu lissafo muku abin da ya kawo sababin irin wannan, suna da yawa. A taƙaice dai, wannan yana daga cikin saƙo da nake so aika game da wannan mutane da suke cewa in mun zo muna jawabi game da wa'annan waƙoƙin mun makiya manzo Allah ne. Yau gashi Makari tsohon karatunsa ne yake wannan jawabin cewa da gaske ne. Mun faɗa cewa akwai matsaloli a waƙoƙin nan, ba ku yarda. To yanzu gashi wa shahida shahidun min ahliha ya tabbatar da cewa me akwai kurakurai, akwai barna a cikin waƙoƙi da ake da sunan began Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walaka akwai buƙatar malamai na cikin ku su tashi su gyara, ba batun maganan ƙoƙarin ganin an kuskurantar da wani ba, ko kuma ƙoƙarin ganin an ba wa shekunnai haƙƙin Allah ta fuskan neman taimakon su. Wallahi billahi al'azim, duk wanda ya